Rayuwar macen soja gidan mijinta alkhairi ne, an gwada ta sau tari. Macen soja ba illa ba.
Rufe min baki Anas, babu abin da ban sani ba. Kai me yasa ba ƙaro matar taka kishiya ba? Sai shine zaka masa ingaza mai kan turuwa? To namijin watiyo wanda baya gaban kansa sai na abokinsa Abbas. Shame on you, Abbas, ka ji kun Abbas ni kamara?
Shiga hankalinki wallahi. Ke wace ce don ana barinki? Rashin mutunci ma ta shiga kaina kuma kan abokina? Ya zo gidana kina ci mai mutunci?
Yi haƙuri, ka san mata ba a biya musu. Yi haƙuri, relax.
Ka bar ni shura wannan yarinya da Allah.
Wallahi tallahi sai kai da na sani marin da kama Abbas. Akan wannan munafiki abokin naka shi da kamare ni a gaban su. Wallahi sai kai da na sani wannan marin na da kai, wallahi sai kai da na sani. Allah ya isa.
Ki damu, za ki dawo ki same ni a gidan nan.
Abbas, yau ne na tabbatar da cewa abin da kake faɗa mun gaskiya ne.
Wannan kaɗan ma ka ganin dai Zuhura ce.
Kai, amma matan nan ta bani mamaki. Mu suka ce bata yi karatu ba? Wani aiko jahili ba zai yi abin da take yi ba.
To ya zan yi? Ni dai kawai ban yi sa'a ba.
Abokina, ina goyon bayan ka 100% da ka auro Maryam.
Ai matsalar ba ta Zuhura ba ne kawai. Umma ma ta ki amincewa da auren nan yanzu haka da nake faɗa maka. Ta ce min wallahi in dai na auri wannan yarinyar soja sai dai in sake wata uwa ba ita ba.
Kai, subhanallahi. Har abin ya kai ga haka? Abokina, ni zan je na samu Umma, mata magana ta fahimta. I promise you, za ta sauka.
Anas, Umma ba za ta saurare ka ba. Wallahi in ta kafe a abu ɗaya, wallahi ba mai canza ta ba sai Allah.
Kar ka damu abokina, zan jarraba sa'ata kuma insha Allah za a yi nasara.
Abu ne dai mai kaman wuya. Tiro wando ta ka.
Allah ya kyauta, Allah ya sa a yi auren nan da mu.
Rayuwar macen soja gidan mijinta alkhairi ne, an gwada ta sau tari. Macen soja ba illa ba.
Ta ce idan yayi Abbas ya kuskure ya auri wannan macen soja, to sai dai nemi wata uwa.
Kai, kanwan miji mai daɗin zama. Kai, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka. Umma ta iya da wannan auren. Umma tana so na haka?
Ha? To wai baya son ki a gidan Anti Zuhura? Ai kowa yana son ki. Kuma ma banda yaya Abbas da wani abu, ta ya za a yi ya je nemi wani macen soja? Kanan wata kawai allura ta tashi ta tada mana hauka a cikin gida? Ai wallahi ina da sake. Banda ma ke Anti Zuhura ke ce ma wallahi da kika bari. Wai ta ya za a yi yaya Abbas ya ce wai zai nemi wata ya ƙara aure bayan gaki? Gaskiya ni wallahi da sake haba dan Allah.
To me zan ce?
To munafuka.
Yayi na magana ce. Ina wuni yaya?
Ina wuni? A cikin makira ce? Ina mai kallon mai hankali?
Yayi shawara.
Tashi! Tashi! Na sake ganin ki kaban ki a gidan nan sai na kasa kasa da ke.
To me haka? Me amfanin hakan ka wulaƙanta ƙanwarka ka kore ta daga cikin gidanka? Me haka? Wallahi ba ka son gaskiya. Abbas, ba ka son gaskiya, kuma gaskiya ne dole ne a gaya maka. Yanzu abin da kai kenan kai daidai, ka wulaƙanta ƙanwarka saboda za ka auro sabuwa ka kawo gidan nan?
Shh. Well, I don't have your time.
Kai? Ba dai aure ba? Je ka aure ta ka kawo ta gidan nan. Daidai nake da ita wallahi. Ni warki ce wallahi, daidai da kugun kowa. Duk wanda ya zo gidan nan daidai nake da shi, zan iya zama da shi. Shi kenan namiji idan zai ƙara aure duk kyan macen ta gida ba zai gani ba, ya je tarawan jiki cikin shi na kankarwa saboda zai auro sabuwa. Allah ya sauwaƙe wallahi, an ji kunya wallahi.
Na wuni hajiya.
Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Lafiya ƙalau, sannu. To dama na zo akan batun auren Abbas ne.
Wani irin aure kuma?
Akan aurensu da soja mana hajiya. Wallahi hajiya, mata masu ɗamarar nan ba su da matsala. Ni kaina matata ɗan 'yan sanda ce. Kuma wallahi zaman mutunci tsakana da ita. Ke kanki in kika zo gidana ki gani. Abun sai son barka. Hajiya, amma da na je gidan Abbas, wallahi Zuhura ba ta kyauta masa. Ƙarin aure ne kawai.
Dakata da Allah. Wato saboda kai ka auri 'yar sanda ko? Shi ne shi kake so ya auri soja, to bari in gaya maka. Shi da auren wannan har abada. In dai ina raye a duniya. In kuma har wannan magana ce da ta kaka guri na, ka tashi ka fita ga hanya.
Umma, baki fahimci al'amarin nan ba ne. Sojan nan fa mutumin kirki ne, ba ta da matsala, kuma na tabbata za ki alfahari da ita a matsayin sirka.
Okay. To shi. Da ka tsaya ai, da ka gane kuskuren ka, ni da na gwada maka kuruciya. Bari in gaya maka.
Ya Abbas, ban taɓa zaton Umma ta ɗauki wannan abun da zafi ba. Ka san su ta ɗauka ta biyu na guje da shi.
Ai dama na faɗa maka Anas. Umma idan ta kafe abu ba mai iya canza ta sai dai Allah. Ita ce, ita ce, ita ce.
Wace ce?
Umma, Umma, ita ce. Hello Umma.
Kana ji na?
Eh Umma.
To ka zo min da wannan budurwar taka soja, ina son ganin ku.
Da gaske Umma?
Sosai ma kuwa.
To shikenan Umma, na gode.
Shikenan, sai kun zo, ina jiran ku.
Rayuwar macen soja gidan mijinta alkhairi ne, an gwada ta sau
Alhamdulillah. Allah ya amsa addu'ata.
Umma, ya kawo ta gidan nan kuma?
Eh mana. Ce ka ta mana, ina so in ga ko wace ce.
Me ke faruwa abokina?
Abokina, Umma ta sauko ta amince da aurenmu da Maryam.
Da gaske?
Kina nufin kin amince da yaya Abbas ya aure ta kenan?
Kwarai kuwa, yanzu ma haka kira ta min ta ce in ƙoƙarin kai ta gida su gaisa.
Ki dai ki bari ya kata mana.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Rayuwar macen soja gidan mijinta alkhairi ne, an gwada ta sau tari. Macen soja ba illa ba.
Hello my dear.
Eh dama mahaifiyata ta ce tana son ta ganki don ku gaisa.
Haba, da gaske?
Sosai ma kuwa, saboda haka ki shirya gobe na nan zuwa in kai ki don ta ganki.
Wow, gaskiya na ji daɗi sosai wallahi.
Sannan idan kika gama ina son jibi za mu je in ga iyayenki don mu yi magana aure.
Kenan my dear. Ka kula mun da kanka. I love you too.
Ok to ba damuwa, na gode.
Good morning.